إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai. Tsira da aminci sun tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna sake jaddada yabo da godiya ga Allah mai kowa da komai da ya sake kaddara haɗuwarmu a yau a wannan masallaci namu mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Lahadi ne ko? Yau Lahadi 19 ga watan Ramadan, shekara 1447, daidai da 8 ne ba? Yau 8 ga watan Maris. Maris kenan, shine March ko? Yawwa. 2026, kalandar su Malam Muhammadu, mutanen NEPA kenan. Allah ya sa mu dace. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ni'imominsa. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa da ya cika ni'imominsa a kanmu. Kuma muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da ya karɓi ibadanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su dace da rahamarsa a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda jiya muka fara, mun gabatar da waɗannan ayoyi namu na Suratul Muddathir, kuma mun karanta abin da ya sauƙaƙa na bayani akan dalilin saukarsu. Kuma kamar yadda muka alƙawari, za mu ɗora a yau wajen bayanin wasu daga cikin ma'anoninsu ko kuma dangantakarsu da waɗancan ayoyi na Suratul Qalam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وذرني
وذرني والمكذبين أولي النعمة
ذرني ومن خلقت.
ذرني ومن خلقت وحيدا، وجعلت له مالا ممدودا، وبنين شهودا، ومهدت له تمهيدا، ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا.
Ina ne waya ke ta motsi? Na'am. Muje.
إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر، سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19.
Na'am. Bayani ya gabata jiya, in ba a manta ba, cewa waɗannan ayoyi tun daga aya ta 11 har zuwa aya ta 30 a cikin wannan sura mai albarka, Allah ya saukar da su ne akan Al-Walid bin Al-Mughira dan ya gargaɗe shi, ya ja kunnensa, kuma ya tabbatar masa da makomarsa bisa abin da ya yi na mu'anada da fito na fito da Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji bayanai da suka gabata, abin da ya faru tsakaninsa da Abu Jahal. To shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da waɗannan ayoyi don ya ƙalubalance shi kuma ya mayar masa da martani a madadin sakamakon ƙin gaskiya da ya yi. Bisa bayanai da muka karanta jiya, mun fahimci cewa Al-Walid bin Al-Mughira ya tabbata cewa Alƙur'ani gaskiya ne, kuma ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. To amma tunda mutanensa yana tsoron za su zarge shi da cewa yana ƙoƙarin bin manzon Allah, kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna, shine ya zama dole ya faɗi wata magana ta ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya ɓata Alƙur'ani, ya nuna cewa baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wanke kansa daga zargin mutanensa. To kuma kullum dama in dai za ka yi don mutane, to ƙarshen abin da zai faru kenan. Muna roƙon Allah kariya. To shine sai Allah ya mayar masa da martani a waɗannan ayoyi, ya nuna cewa lallai abin da ya aikata ba ƙaramar matsala ba ce. Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Zarni wa man khalaqtu wahida." Lallai mutumin da ya ƙi ya bi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta shi tun daga duniya har zuwa lahira. A waɗannan ayoyi na farko-farko, Allah yana tunatar da Al-Walid bin Al-Mughira ya san mafarinsa, ya tunatar da shi mafarinsa. Allah ya ce, "Zarni, ai utrukni." Wannan kalma ce da ke nuna mai gargaɗi da jan kunne. In ji Allah, ka ƙyale ni, wa man khalaqtu wahida, da wanda na halicce shi yana shi shi kaɗai, ya fito duniyan nan daga cikin cikin mahaifiyarsa shi kaɗai, ba tare ba da dukiya, ba tare ba da ‘ya'ya, ba tare ba da komai na matsayi a nan duniyan ya samu. Ba wanda yake zuwa duniya da dukiya ko da iyali ko da matsayi, a nan Allah yake bashi. Allah ne maɗaukakin sarki, shi ya rene shi, ya bashi abin da zai bashi. To kaga wannan tunatar da ɗan adam ne mafarinsa. To idan aka tunatar da mutum wannan, malamai suka ce hikimar shine a tuna ma cewa kamar yadda fa ka zo duniyar nan kana kai kaɗai, babu abin da ka zo da shi, to haka fa in ka tashi tafiya ma kai kaɗai za ka koma. Ba wanda zai koma da wani abu, yadda ka zo haka, haka za ka sake komawa. Iya wannan farin ƙyallen dai da shi ne za a yi ma guziri ka tafi. To kaga wannan shine tunatar da mu mafarinmu. Domin ɗan adam idan aka tunatar da shi wannan, sai ya gane cewa duk abin da ya ga ya samu a duniya ni'ima ce Allah ya masa. To kuma duk wanda Allah ya yi masa ni'ima, in dai yana da hankali, to dole ya gode wa Allah. Haka mutum bayan mutuwa za a cire masa duk abin da ya mallaka, Haka za a ƙyale shi daga shi sai wannan farin tufafin, a je a ajiye shi. Haka zai sake koma wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan bayan an yi busan ƙaho da muka yi bayani a baya, kowa zai tashi hufatan uratan ghurlan buhman. Za a tashi ba komai, ba takalmi, loɓa babu kaciya, sannan tsirara babu kaya, kuma ba wanda zai je da komai, shine buhuman bila shay. Yadda ka zo bila shay haka zaka koma bila shay. Iya abun da ka shuka shi zaka girba. To kaga wannan tunatar da ɗan adam ne makomarsa, ma'ana mafarinsa da kuma makomarsa, da tunatar da mu cewa lallai ne mu gode wa Allah. Duk abin da muka samu a duniya ni'ima ce da Allah ya ga dama ya baka. Kuma in baka gode masa ba, ɗayan biyu ne. In ya ga dama, idan yana son ka, kamar yadda wasu dalilai suka nuna a sunnar Manzon Allah, sai ya ƙwace ni'imar daga hannunka, sai ya mayar da ita ga wani. Idan kuma Allah baya son ka, sai ya ƙyale ka da ita, ya sa ma ido, ka yi abin da ka ga dama, sai kun haɗu sannan za ka gane kuskurenka. Inna rabbaka labil mirsad. Da haka Allah ya tunatar da Walid bin al-Mughira, ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, ka ƙyale ni da wanda na halicce shi yana shi shi kaɗai. Khalaqtuhu munfaridan bila malin wala ahlin wala ghair, ba komai. Bal annabi ya ce, in ji Allah, falam azal urabbihi wa utiyahu. Kaga annabi ne, Allah ne rene shi, ya bashi duk abin da zai bashi a nan duniya. Cikin abin da ya bashi ya ce wa ja'altu lahu malan mamduda, sai na bashi dukiya maɗuɗu masu tarin yawa. Malan mamduda ay malan kathira, na bashi dukiya masu tarin yawa. Kamar yadda bayani ya gabata a baya, Al-Walid bin Al-Mughira ya tabbata cewa a lokacinsa kusan a Makka ba wanda ya kai shi kuɗi. Eh, Allah ya bashi kuɗi masu tarin yawa. To kaga ai ya samu ko? Na biyu, Allah ya ce wa banina shuhuda, kuma na bashi ƴaƴa mazaje, wanda shine abin da Larabawa suke so dama. Mun sani a baya dama su ba sa son mata. Da haka man aka haifa wa mutum mata kashewa yake ko ya riƙe ta ya walakanta ta. Haka Allah ya faɗa mana, wa idza bushira ahaduhum bil untha.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Na'am.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يزرون.
Sa'a ma yahkumun.
ساء ما يحكمون.
Allah ya faɗa mana a farkon musulunci Larabawa a jahiliya, idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka zo aka faɗa wa mutum matarsa ta haifi ‘ya mace, in ji Allah, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. A ranar zai wuni cikin damuwa da tashin hankali, ransa a ɓace. Me dalili? An haifa masa mace. Allah ya ce ya tawara min alqawm, zai ma rinka ɓuya ɓuya, baya son mutane su gan shi, balle a yi masa gori a ce an haifa masa mace. Min su'i ma bushira bih, ji Allah, sai ta tunani, ayumsikuhu ala hunin ay hadha al-mawlud, ko ba ka ba, am yadussuhu fi turab, ya riƙe ta ne a hakan dai ya walakanta ta, ko dai ya je tona rami ya binne ta. In ji Allah, kowanne daga cikin wannan tunanin mummunan aiki ne, mummunan al'amari. Da kuma Allah ya faɗa mana ko da tashi facin ‘'ya'ya a cikin Alƙur'ani da mata Allah ya fara. Shine Ibnu Atiyya yake cewa wannan hujja ce cewa mata, mutum ma Allah ya fara bashi haihuwa ta ‘ya mace, to wata daraja ce, albarka ce. Saboda Allah da ya magana ‘ya'ya ce, lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Da Allah ya tashi maganan kyauta ta haihuwa, kaga ya kira ta hiba, ya habu liman yasha, hiba ce, kyauta ce, gift ne. Shi yake ba da wanda ya ga dama. Gift ne kawai. Ya habu liman yasha'u inatha, da matan ya fara. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, sannan wani a bashi maza, wasu matan kaɗai za a basu, wasu kuma a basu mazan kaɗai. Allah ya ce au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, wani kuma sai Allah ya haɗa masa duka, ya bashi maza ya bashi mata. Wa yahabu liman yasha'u abinna wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya ga dama kuma haka zai ƙyale shi ba zai haihu ba. Yace innahu alimun qadir, Allah masani ne kuma mai iko ne, ya san halin da kowa ke ciki, da wanda aka baiwa da wanda ba a bashi ba, da wanda aka fara bashi daga baya kuma aka hana shi, da wanda bai samu ba daga farko daga baya kuma za a bashi, wani kuma kwata-kwata ma ba zai samu ba. Saboda haka wannan ikonsa ne, haka ya ga dama haka yake yi. To matan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ko mace ɗaya Allah ya azurta ka da ita, matuƙar zaka ba ta tarbiyya, ka tsare mutuncinta, ka ba ta ilimi. Manzo Allah ya ce kuma baka fifita ƴaƴanka maza a kanta ba, za ta zame ma sutura daga wuta ranar alkiyama. Hadisai irin wannan manzo Allah ya faɗa mana da yawa dangane da muhimmancin haihuwar ƴaƴa mata. To amma kaga su da yake balidai ne, ba ma su son matan. To shine Allah yake tunatar da shi cikin abin da suka fi so su ne maza, to kuma Allah ya bashi maza. An tattauna cewa kusan magana ta fi shahara, shi Al-Walid bin Al-Mughira ‘'ya'ya maza kusan 10 ne Allah ya bashi. Kaga an bashi askarawa ko? Eh, an bashi sojoji, dakaru. Shine Allah ya ce wa banina shuhuda. Ya tuna abin da suke son ne kuma Allah ya bashi. ‘Ya'ya maza ga sunan a halarce, kowa yana gani, ko kuma shuhudan wanda ko da yaushe suke tare da shi, da su yake zuwa bukukuwa, su suke rufa masa baya, yake alfahari da su. To ka san idan kana da ‘ya'ya maza irin haka, dakaru, kuma ko ina suna tare da kai, to kaga ba za ma wargi ba, ba za ma wasa ba gaskiya. Duk wanda ya taɓo ka ya san akwai matsala. Haka malaman tafsiri suka ce saboda tarin dukiyar da yake da shi, su ‘ya'yan ma ba sa aiki, ba su zuwa ko'ina, saboda suna da abin da suke buƙata komai da komai. Da haka ko da yaushe duk inda babansu yake wajen taruka da kasuwa da ko'ina suna tare da shi, kawai suna rufa masa baya, suna kula da shi. Eh, karamakallah. So wa banina shuhuda ay hadirina indahu ala dawam, ko da yaushe suna tare da shi, suna ba shi kariya, kuma yana alfahari da su, yana jin daɗi da su, da su yake alfahari kuma suna biyan buƙatarsa. Allah ya ce duk da haka bayan wannan ma wa mahattu lahu tamhida, na kuma shimfiɗa masa dukkan wani abu na jin daɗi na rayuwa, na samun ni'ima da dama, na shimfiɗa masa iyakar shimfiɗawa. Allah ya ce na bashi matsayi a duniya. Kaga ya an faɗi na farko an bashi kuɗi, na biyu an faɗi an bashi ‘ya'ya, to wa mahattu lahu tamhida, to kuma an bashi jin daɗi da shugabanci da kyakkyawar rayuwa, ya more. Kaga dama ai mafi yawa dama dukiya ne da ‘ya'ya sai mulki. To wa mahattu lahu tamhida shine an shimfiɗa masa mulki, ya baza capacity-nsa sosai, ya yi abin da ya ga dama a duniya, iyakar shimfiɗawa, ya samu dama in ji Allah a duniya. To kaga wannan duk abin da Allah zai wa ɗan adam na ni'ima Allah ya masa.
Ya ba shi duk abin da yake so da duk abin da yake buƙata na rayuwa na jin daɗi an yi masa. Allah ya ce amma thumma yatma'u an azid. Tare da hakan yana kuma son na ƙara masa. Yana son me? Yana son ƙari. Suka ce wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ɗan adam cikin abin da aka shafe na ayoyin Alƙur'ani, in ji Allah Maɗaukaki, da zai ba shi manyan filaye guda biyu cike da zinari, to sai ya so a ce ya samu uku. Ana ba shi na ukun zai nemi na huɗu. Ko ba haka muke ba? Manzo Allah ya ce wala yamla'u fi ibni adam illa turab. Ba abin da ke cika bakin ɗan adam ya katse burinsa sai ƙasa. Sai ran da aka turbuɗe shi a ƙasa sannan buri ke ƙarewa. Amma matuƙar yana da rai to ba za a raba shi da buri ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka samu kana da jarinka miliyan 1 kana son ya kai 2, in ya kai 2 kana son ya kai 3, daga can kullum irin azabar lahira dai mai hauhawa ko? Yawwa, ƙasar azabar lahira ce take sama ba ta ƙasa. In mota ce kana son su zama biyu, in mashin ne haka, duk abin da mutum ya mallaka kullum son ƙari yake. Haka ɗabi'a ce ne, haka Allah ya halicci ɗan adam, ɗabi'a ce. Sai wanda kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita musu yawan buri, wanda dama shi buri idan ya yi yawa, kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗa, yakan mantar da mutum lahira. In kuma mutum ya riga ya manta lahira to ya halaka. In ka manta lahira me zai faru? Kaga akwai matsala. Malamai kamar As-Sa'idi yake cewa thumma yatma'u an azid, bayan yana son a ƙara masa a duniya, yana son a lahira ma yadda aka bashi a duniya, a lahirar ma a bashi, inda gaske ne za a je lahirar ma. Kaga shine a Suratul Kahf wancan sahibul jannatain, alarama ka tuna mana, wadrib lahum mathala rajulain.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها، فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Hasbuk. Malam ya koro ayoyin ne saboda mu tunatar da juna abin da ya faru da kuma ƙarshensa, ƙarshen alewa ƙasa ko? Amma mahallin shahid cewa yi wa ma azunnu sa'ata qa'im. Kuma wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Yace da kake ta wani wa'azinka na lahira lahiran nan, dan in ma da gaske ne, dan ni dai in ji shi fa. Yace shi bai yadda akwai wata lahira ba. In ma da gaske ne za a yi tashin kiyama, to in aka je lahirar ma zai samu fiye da wannan. Saboda ai duk wanda kaga Allah ya bashi a duniya, to ma'ana can ɗin ma haka ne. Ka masalin duniya. To wannan mentality shine abin da shi ma Al-Walid bin Mughira a nan yake ƙoƙarin faɗa. Cewa duk da abin da Allah ya bashi a duniya na arziki, na dukiya da ƴaƴa da matsayi, har ake kiransa Raihanatu Quraish saboda irin ni'ima da daula da yake ciki. To amma duk da wannan, wai yana son a lahira ma a bashi irin wannan jin daɗin, tare da kuma wannan kafirci da butulci da tsiyataku da yayi. Shine Allah yake cewa wannan akwai rashin hankali a nan. Ai idan mutum ya bi Allah ne zai sa rai cewa a lahira ma zai samu. Amma ba za ka yi wa Allah butulci a duniya, ka kafirce wa ayoyinsa, ka nuna ƙiri-ƙiri, kuma ka gane yadda ayoyin nan za su karantar da mu. Mu abin da shi Walid ya yi fa, ba fa bai san gaskiya ba ne. Daga abin da muka karanta jiya, za ka gane cewa ya bijire wa annabi ne kawai don girman kai, amma ba wai don bai san cewa annabi gaske ba ne. Tunda da kanshi yake faɗa musu cewa manzon Allah ba mawaƙi ba ne, ba maƙaryaci ba ne, ba mai sihiri ba ne. Ya ce kuma maganganun da yake faɗa ba su yi kama da maganganun mawaƙa ba, maganganu ne masu daɗi, masu kama hankali, suna rusa kowane irin nau'i na abin nan. Amma duk da haka, da wannan irin bayani da tazkiya da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya ƙi bin sa. Yanzu kaga wannan ai mu'anada ce da mukabara, girman kai ne da tsaurin kai da ƙin gaskiya. Yadda annabi ya fassara mana, dama girman kai shine mai batrul haqq wa ghamtun nas. Cikin abin da za mu karanta dangane da shi, yana daga cikin mutanen da suka nuna cewa dan me in ma da gaske, tunda a matakin farko abin da suka fara suka shine shi Walid din shine a sahun farko. Allah ya rasa wanda zai aiko manzo sai mutum, me yasa ba zai turo mala'ika ba inda gaske ne? Da Allah ya gamsar da su, ya nuna cewa ba yadda za a yi mu muna mutane a turo mana mala'ika, ai akwai mismatch a nan, ko ba haka ba ne? Kai za ka ga mala'ika ka yi surviving ne ka tsira? Aljani kawai aka turo ma ka gani, in aka rinka zabga ma hayaki ba sai la masha Allah ba. Mutum nawa ne yanzu da ya fito da daddare ya yi karo ko kyanwa ce, kaga yadda za su yi karon batta da ita. Wani ya koma sai an yi ta masa hayaki, ana masa ruƙuya, a dami su Malam Yusuf da ruƙuya a ce ya yi gamo da daddare. To ya za yi kana mutum a turo ma mala'ika? Da suka gane ba zai yiwu ba, suka ce to don me kuma za a turo Muhammadu?
A rasa Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan talaka maraya, ba kowa ba, ordinary a wajensu ba. Haka Walid ya baza tsiyatakunsa a duniya sosai, shi yasa da Allah ya tashi shi ma ya masa da kyau. Domin ƙa'idar Allah shine abin da kai shi zai yi ma. Haka sahibul jannatain ya ce in dai da gaske ne lahiran, in aka je can ma zai samu. Kuma kaga wannan tunanin wannan kafirin nan na sahibul jannatain da wannan tunanin na Al-Walid bin Al-Mughira, har yau akwai mutanenmu da suke da wannan tunanin. Akwai wanda yake ganin a duniyan nan tunda ya samu kuɗi, ya samu mulki, ya samu matsayi, yana abin da ya ga dama, yana fantamawa, yana jin daɗi, to in an je lahirar ma haka ne. Yasa in ka matsa masa da wa'azi da a bi Allah, a taimaka wa Allah, sai ya kalle ka a matsayin baka da hankali. In dai da gaske ne kai na Allah ne, me yasa ka zama fakiri, talaka, miskini da kai? In shi abin da yake yi ba gaskiya ba ne, me yasa Allah yake ta bashi kullum? Wannan mentality, wannan rashin hankalin shine akan mafi yawancin shugabanninmu da masu mulkinmu da masu kuɗinmu, tunanin cewa ai duk wanda Allah ya bashi a duniya alama ce cewa Allah yana son sa ne. To kaga ya za a yi mutum ya bar abin da yake na ɓarna? Hadisi ya tabbata a cikin abin nan al-Awsat na Imam Tabarani yake cewa manzon Allah ya ce duk mutumin da kaga yana saɓa wa Allah kuma duk abin da yake so Allah yana yi masa, ya ce alama ce cewa Allah baya son sa ne. Annabi sai da ya rantse ya ce na rantse da Allah wallahi duk mutumin da kaga yana samu a duniya duk abin da yake nema Allah zai masa, kuma tantirin mai saɓon Allah ne, to babbar alama ce cewa Allah baya ƙaunar sa ne. Domin idan Allah yana son ka, da ka kauce hanya zai taka ma birki. Idza arada Allahu bi 'abdihi alkhaira ajjala lahu al'uqubatu fi dunya, haka manzo Allah ya ce. In Allah yana son bawa da alheri a duniya yake masa uquba, da ka kauce sai ya danna ma red light. A ce amma Allah baya son ka sai ya sa ma ido. Kuma ai Alqur'ani ya tabbatar da wannan alar ma falamma nasu ma zukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
In ji Allah in ka ƙi bin dokokinsa, falamma nasu ma zukiru bihi, anan nisyan ba na mantuwa bane, at-tark, da suka ƙi bin dokokin Allah da gangan irin yadda Al-Walid yayi. Kaga ya bijire, ya sani, ya ƙi bi, Allah kuma ya ci gaba da bashi abin da zai bashi, da haka yayi abin da ya ga dama har Allah ya kashe shi. Ji Allah, in mutum Allah bai son sa da rahama, sadda ya bijire wa dokokinsa, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, komai kake so Allah sai yi ma. Duk abin da ka taɓa sai ka ga arziki na zuwa ta ko'ina. To idan mutum yana tsiyatakunsa kuma ya ga duk abin da yake nema yana samu, ka faɗa mun ta zai tuba? Kuma ya za ya kalle ka kai a matsayinka na wani ustazun ka, za ka zo da wani abin nan gemunka da wandonka a ɗage ka ce masa wani wai ya bi Allah, sai ga kawai talauci ne ya dame ka. Shi yasa idan mutum ya ji yana son ya musguna ma ko ya aibata ka, kawai in ya tashi sai ya ce wai malaman nan talauci ne ya dame su yasa suke ta wa'azi. Haka da yawa wasu suke kallon ku kawai cewa wallahi talauci ne, saboda baka da abun yi ne shi yasa ka dame su da wa'azi. Saboda wani bai yadda ma akwai lahirar ba fa, yadda kaga su Walid ɗin nan ba su yadda ba ma akwai lahirar, balle wai su ce ma ai za su rage ta'addanci, wallahi ba su yarda da ita ba.
Wanda kuma suke ganin eh da gaske ne za yiwu a yi lahirar, to yana ganin cewa in aka je lahirar ma zai samu, in ma a can ɗin zai samu fiye da nan. Thumma yatma'u an azid. Me dalili? Saboda Allah ya bashi a duniya, ai yana son sa ne yasa ya bashi. Allah ya tsare mu. Da haka waɗannan ayoyi na farko malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya tunatar da Alwalid ne na farko ni'imomin da ya masa, cewa da dai zai koma ya gane ya gode wa Allah da waɗannan ni'imomin da ya fi masa. Na biyu, ya tabbatar da cewa ɗan adam mafarinsa shine yana zuwa duniya ne shi shi kaɗai, bai da komai, duk abin da kaga ya samu a nan ya samu, kuma yadda ka same shi a nan, a nan za ka bar shi. Abin da ya rage shine sakamako da zai biyo baya. To a tunatar da ɗan adam mafarinsa da kuma ƙarshensa don ya gane cewa akwai aiki a gabansa, ko dai ya gode wa Allah da ni'imar da ya samu a duniya ya samu sauƙi a lahira, ko ya butulce wa Allah ya sha wahala a lahira. Ba mun karanta a baya ba, kafiri zai ce yau rana ce mai tsanani. Ai ba kafiri kawai ba, ai wanda bai bi Allah ba, wallahi ko mai imani ne shi ya je lahira bai bi Allah ba, sai ya gane akwai matsala. Kuma ya nuna mana cewa rashin gode wa ni'imar Allah to yakan sa ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace ni'imar, ko ya azabtar da mutum da ita a nan duniya, kuma ya je lahira ya sake shiga wuta. Domin wani za ga tarin arzikin su ne kaɗai physically ne kake gani, amma a can ciki wallahi ka fi shi nutsuwa, ka fi shi kwanciyar hankali. To ko me za a baka na ni'ima na dukiya da mulki, amma baka da nutsuwa, baka da kwanciyar hankali, to me ka samu kenan? Yanzu ga wani, yanzu sai ka je ka tuɓe ka kwanta a ƙofar gida ka yi bacci kamar doya, ba ruwanka. Amma wani wallahi bai isa ba. Ko ba haka ba ne? Kaga mutane a kwance a ƙofar gida suna bacci, bai damu ba, ya bacci har ya makara, ba wanda ya damu da shi. Amma wani sai ya sha ƙwaya, wani sai an masa allura zai yi bacci, wani kullum yana canza wajen kwanciya, yau ya kwana a nan, gobe ya kwana a can, jibi ya je wancan hotel, bai iya kwana a gidansa. Kuma gashi Allah ya bashi kuɗi, ya bashi matsayi. To ka faɗa mun ina kwanciyar hankali in daga duniya an fara azabtar da shi. Da haka idan Allah yana son ka ne, in ka butulce masa sai ya ƙwace. Shine abin da misalin da Allah ya ba mu a Qur'ani na suratul Nahl arama, sai mu rufe da shi. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Kaga su waɗannan da suka butulcewa Allah, Allah ya canza musu, ko ba haka ba ne? Malamai suka ce wannan shine kufrun ni'ima, kuma a cikin kaba'irud dhunub shine akbarul kaba'ir. Allah ya ma ni'ima ka butulce masa, babu ainihin laifi da yafi wannan girma a wajen Allah. Allah ya tsani ya yi maka ni'ima kuma ka butulce masa. Da haka a cikin kaba'ir suka ce shine akbarul kaba'ir. To idan Allah yana son ka da rahama, in kai masa butulci ƙwace ni'imar yake yi dan ya zame ma darasi. Idan kuma baya son ka da rahama, sai ya sa ma ido, kai duk abin da ka ga dama, ƙarshe dai zaka shiga hannu.
To kaga su waɗannan ashabul qarya da suka butulcewa Allah da ni'imar da ya musu na arziki na abinci da arziki na tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai aka ƙwace, aka canza musu da me? Da yunwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ji Allah, abin da suka aikata ne ya jawo musu haka, butulcin da suka yi wa Allah. Kaga wannan ayar, duk da malamai suna ta magana akan Makka ne ko kaza ne aka sauka, to kaga ka'idar al'ibra bi umumin lafz, kai zaka ɗauka cewa da Najeriya ma Allah yake magana. Wannan ayar ta yi daidai da halin da Najeriya take ciki. Allah ya mana ni'ima na security, food security da security na ƙasa da komai da aminci a baya, amma daga baya fa yanzu an shiga uku ko ba shiga ba? Kaga Allah yana son mu, shi yasa ma nake ya fara nuna mana da dai za mu gyara mu dawo da baya da yafi mana. Allah ya sa mu gane. Da haka wannan shine matakin farko a waɗannan ayoyi guda 20 da malam da Allah subhanahu wataala ya saukar game da Abu Jahal. Matakin farko, tunatarwa dangane da ni'imomin da ya masa. To kuma wannan tunatarwa ce a gare mu duka, mu san mafarinmu ko mu san makomanmu. Yadda muka zo mu kaɗai a duniya ba komai, haka kuma za mu koma babu komai. Duk abin da muka samu a duniya a nan muka same shi, ni'ima ce, baiwa ce, ganin daman Allah ne ya bamu. To dole mu gode masa a kai. In kuma ba mu gode masa ba, to ƙarshe fa ba za ta yi kyau ba. Wannan shine babban darasi da ya kamata mu ɗauka, da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Sauran ayoyin sai mu bi su a hankali yadda muka faɗa, mu kuma ga sauran abubuwan da za su faru da waɗannan siffofi nasa guda 10 da Allah Maɗaukaki ya faɗa mana, wanda ya kamata duk musulmi ya guje su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya sa mu zama masu gode wa ni'imominsa. Allah ya tsare mu da yin butulci akan ni'imar Allah. Allah ya sa mu daga cikin masu jin karatu su yi aiki da shi, ya hana mu zamantowa masu girman kai akan dokokin Allah. Muna tawassuli da wannan zama da ibada da muke yi, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su samu gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Shehu, ka samu shigo.